Istihara, menene istihara kuma ya ake yin istihara? Sannan zan iya yin istihara da kaina ko dole sai na ba wani sannan zai yi min istihara? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'anar istikhara ko istihara shine neman zaɓi ko kuma neman zaɓi na alkhairi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan wata buƙata ko wani abu da mutum yake so ya yi, yake cikin ɗimuwa ko ya rasa yadda zai yi, bayan ya yi shawara, ya nemi shawara, ya tattauna da mutane amma bai samu mafita ba, to shine ake yin istikhara. Sannan istikhara ko istihara ba dole ba ne sai ka ba wani ya yi maka. A asali ma shine mutum ya yi istihara da kansa. Ana yin istihara ne asali mutum ya yi istihara da kansa, ba dole sai ya ba wani ba. Na'am, zai iya ba wani ya masa. Sannan istikhara tana da hanyoyi da dama da ake yin ta. Akwai istikhara da ake yi da carbi, akwai istikhara da ake yi da ƙuri'a, akwai istikhara da ake yi da Alƙur'ani mai girma. Akwai hanyoyi mabambanta da ake yin istikhara, amma hanya mafi sauƙi da ake yin istikhara shine istikhara ta carbi, wacce yadda ake yin ta shine ana samun carbi ne kamar wannan carbin, mutum ya ɗauki carbi guda ɗaya, sannan ya kasance kamar bayan sallar farilla ko bayan sallar nafila, mutum ya yi sallar nafila, sannan ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guda uku, sai ya samu carbi ya ɗauke shi ya kama shi haka, ba wai lissafa zai ba, kawai zai ɗauko carbi ya cafke shi, sai ya dinga lissafa bibiyu, yana lissafa bibiyu, yana jan bibiyu. Idan guda biyu suka rage, to wannan kamar haka, to wannan abin da zai yi ba shi da kyau. Idan kuma guda ɗaya ne ya rage, to abin ne yana da kyau. Idan biyu ya rage, abu bai da kyau. Idan guda ɗaya ne ya rage, abin da zai yana da kyau. Wannan shine a taƙaice yadda ake yin istikhara da carbi. Amma da sharaɗi ana yin istikharan ne dole ya zamanto cewa abin da mutum zai wani aure zai yi ko kasuwanci zai ya zama abin yana da muhimmanci na rayuwarsa ko na addininsa, kuma ya zamanto bayan ya nemi shawara waɗanda suke ahlul ikhtisas ko kuma waɗanda suke da ƙwarewa, ya tattambaye su, ya bincika, amma dai yana cikin shakku da tambaba, bai samu mafita ba, to sai istikhara. Ba kamar yadda wasu ke ba, kawai ko da yaushe mutum ko me abu zai yi, ko da wani abu zai siya a kanti, sai ya istikhara. Ba daidai ba ne ba. Istikhara ya zama abin da zai yi mutum yana da muhimmanci, sannan kuma ya zama bayan ya tambayi waɗanda suke ma'abota ƙwarewa da sani na wato gogayya da harkar rayuwa ta yau da kullum, ya bincika bai samu mafita ba, yana ta kokonto, to sai istikhara. Wannan shine a taƙaice da ake yin istikhara da carbi. Sannan mafificin lokacin da ake so a istikhara shine kamar musamman ranar Juma'a kafin ketowar rana, bayan mutum ya yi sallah asuba kafin rana ta fito. Wannan lokacin yana da muhimmanci, ko a cikin masallaci ko wasu gurare masu alfarma da girma. Wannan shine a taƙaice da ake yin istikhara, ko mutum zai iya yi da kansa shine ma asali, kuma zai iya ba wani ya yi masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.